ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Laraba wadda ta yi daidai da 19 ga watan Rajab, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Za mu tashi babu kaifiyati salam, babin da yake magana akan kaifiya, yadda ake yin sallama. Tunda dama ya ce muna kitabu salami, wato littafin da zai yi magana akan sallama, to yanzu kaifiya zai gwada ma ga yadda sunnar Manzon Allah ta nuna ake yin sallama. Mala ya ce yustahabbu an yaqula al-mubtadi' bis salam, wato mustahabbi na an so ga wanda zai farawa da sallama ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Amincin Allah ya tabbata gare ku da rahamar Allah da albarkatun Allah su tabbata gare ku. Fayati bi damiril jam'i, ya zo da damiri da ka nuna jam'i. Wa in kana kuna fahimta, wa in kana al-musallamu alaihi wahidan, koda ya kasance wanda za a sallama gare shi guda ne, ma'ana kana iya zuwa da lamiri na jam'i. Wa yaqulu al-mujibu, wanda zai karɓa shi ko sai ya ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fayati bi wawil adafi, ya zo da wawu na adafi fi qaulihi wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. To in kun kula za ku ga Imamun Nawawi farkon babu ya ce yustahabbu, an so. Kun ga kenan Imamun Nawawi yana da fahimtar malaman da suke cewa mustahabbi na kai kai ma mutane sallama. Kuna fahimta? Amma amsawa me hukuncin ta? Wajibi. Ba saɓani tsakanin malamai, inda saɓani yake me hukuncin yin sallama, wajibi na ko mustahabbi? Adadi da yawa na malamai sun kace mustahabbi na, Imamun Nawawi na ciki. Adadi da yawa na malamai suka ce mi, suka ce wajibi na. Nan ya rajjaha abin da ya tahi akai ne. Wa ani Imran bin Husayn radiyallahu anhu ma qala, Imran bin Husayn ɗaya daga cikin zaratan sahabba Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Imran bin Husayn ya ce ja'a rajulun ila Annabi sallallahu alaihi wa sallam fa qala, wani mutum ya zo wurin manzon Allah. Da mutumin ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya faɗa, miya abin da ya faɗa shine faqala assalamu alaikum wa rahmat, shine assalamu alaikum. Mutumin kawai ya zo wurin manzon Allah sai ya ce assalamu alaikum. Faradda alaihi summa jalasa, sai annabi ya mai sallama, sai ta ya zauna. Kenan ya zo yayi sallama wurin manzon Allah, annabi ya maida mai sallama, sai ya je ya zauna. Faqala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam ashrun, sai manzon Allah ya ce ashrun, kawai ya ce 10. Yayi shiru, su sahabbai sun san abin da ake nufi da yaren. Summa jaa akharun, sai wani ya sake zuwa na biyu, faqala assalamu alaikum wa rahmatullah. Kun ga na farko ta assalamu alaikum, annabi ya maida mai, sai manzo ya maida mai ya zauna, sai annabi ya ce ashrun, 10. Sai wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, faradda alaihi, annabi ya maida mai sallama. Fajalasa, shine sun majalasa, sai shi ma ya tahi ya zauna. Kuna fahimta? Ma'ana fajalasa ya zauna, faqala, sai manzo Allah ya ce 20, 20. Na farko ya ce 10, na biyu ya ce 20. Summa jaa akharun, sai wani ya zo na uku, faqala assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Faradda alaihi, sai annabi ya maida mai sallama. Fajalasa, shi ma ya zauna. Faqala, sai manzo Allah ya ce salasuna, 30. Abu Dawuda da Tirmidhi suka fitar da hadisin, kuma Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun. To me yake nufi da asharun, ishiruna, salasuna? Yana nufin na farko yana da lada 10, na biyu yana da lada 20, na uku yana da lada 30 wurin sallama ɗai. Ashe kenan yanzu da ka zo ka ce kawai assalamu alaikum kai zaman ka, da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wahi, kaga assalamu alaikum wa rahmatullahi yayi. Da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi kai zaman ka, da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wahi. To kaga sai ka ɗauki mi, sai ka yi ta zaɓe ga abin da yana da kyau, ga mafi kyau, sai ka ɗauki mafi kyau sama da mi, sama da wanda an mai kyau. Duk dai na ana gwada ma kaifiya ta yadda za a yi sallama. Duk wanda kai yayi, amma dai ya kamata in an ka aje zinari, an ka aje azurfa, an ka ce ka ɗau guda, mi za ka ɗauka? Shi ka nuna lahiyayyen hankalinka. Kana ɗauka azurfa sai a ce to wani kila taɓe, kila ibar ruwan la'asar na. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaɓo abubuwa masu tsada sai ya ba al'umma tin. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, yar gaban goshin manzon Allah Aisha, Allah ya ƙara yadda da Aisha. Aisha ta ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gare ni. Mi manzon Allah ya faɗa ma Aisha? Yace haza Jibrilu ya qara'u alayki salama. Magana ta ƙare.
Haza Jibrilu, wannan Jibrilu na, ma'ana ga Jibrilu nan ya qara'u alayki salama, yana karanta miki sallama. Jibrilu kawa Aisha sallama. Don Allah yanzu in mutum ya soki Aisha, don Allah ya kamata a hankali ko babu ilimi dai bai kamata a gane ka tare da shi ba. Manzo Allah ce haza Jibrilu ya qara'u alayki salam. Qalat qultu wa alaihi salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tace sai ni ce wa alaihi salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, shi ma amincin Allah ya tabbata gare shi da rahamar Allah da albarkatun Allah. Jibrilu yawa Aisha sallama ko bai mata ba? Hadisi ne muttafaqun alaihi. Kenan Jibrilu da kai ne yana wa matar manzon Allah Aisha sallama. Wa hakaza waqa fi ba'd riwayati sahihain, haka ya zo a cikin wasu riwayoyi na Buhari da Muslim. Wa barakatuhu wa fi ba'dha bi hasbiha wa ziyadatu siqa maqbula. Wata riwaya kawai za a shahe wa barakatuhu, za a kawo wa alaihi salamu wa rahmatullah. To shi na Imam An-Nawawi ya ce in an samu ƙari na amintacce, wannan ƙarin abin karɓa na, don haka akwai ruwaya da ta zo wa barakatuhu. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana, Anas Allah ya ƙara yadda da Anas, ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idza takallama bi kalimatin a'adaha salasan. Annabi in zai magana da wata magana a'adaha salasan, sai annabi ya maimaita ta kamar su uku. Misali manzon Allah yana magana, to akwai wata jumla in ya kai, kuna fahimta, yadda tana da tsada sosai, sai ya maimaita ta, ya sake maimaita, ya sake maimaita. Me fa'ida? Malamai suka ce saboda mutane su kula da wannan kalmar. Misali ya ce ku ji tsoron Allah, kun ga ya faɗa ko, sai ya ce ku ji tsoron Allah, ana ce muku ku ji tsoron Allah. Kaga maimaita kalimar sau uku yana sa wanda ma bai ji harko ba ya mai da hankali ne. Saboda mi? Saboda kalma ta mai tsada. Akwai kalma mai tsada kamar ka ji tsoron Allah? To ce ma ka ji tsoron Allah ba ƙaramin wa'azi na an kai ma ba. To manzo Allah in ya kwaɗi wata magana yana maimaita ta so uku hatta tufhama anhu, har sai an fahimci maganar da gare shi. Wato akwai lokacin da manzo Allah ke maimaita magana har sai an fahimta, ba ko ina ba. Kamar zai zaɓi wasu kalmomi sai ya maimaita su, ya sake maimaita su, ya sake maimaita su. Wa iza ata ala qaumin, annabi sallallahu alaihi wasallam in ya je ga mutane, fa sallama alaihim, yayi sallama gare su, sallama alaihim salasan. Da yawa manzo Allah yana yi musu sallama sau uku. Sai dai wannan malamai suka ce galibi inda annabi ke haka in ya isko taron mutane. Misali ya zo wurin mutane ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kun ga yayi sallama, sai ya ƙara assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ya ƙara assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu in akwai taro da yawa. Kuna fahimta? Annabi yana yin wannan. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin. Sai Imam an-Nawawi ya ce wa haza, wannan magana da an ka kawo ta wannan hadisi mahmulun ala ma iza kana al-jam'u kasiran. Wato ana ɗaukar wannan hadisi in taro yana da yawa. Misali ka zo assalamu alaikum warahmatullah, kila kaga kawai ba su ji ba, assalamu alaikum warahmatullah, kaga kawai ba su ji ba, ka sake maimaitawa har so uku. Sunnar annabi ta zo da wannan. Duk dai wannan ana gwada ma yadda ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam suke. Ɗabi'a ce ta tawadi'u, kankan da kai ga manzon Allah. In kana yin sallama ka ji kawai ba amsa ma ba, sai ka ce girman kai gare su. A'a, yana yiwa ba su ji ba, kila maganar cewa ne ta ɗo hankalin su, kila matsala suke ciki, baka san halin da suke ciki ba. To sai ka sake maimaitawa, ka sake maimaitawa har so uku. In sun amsa fa ni'ima, in ba su amsa ba Allah ya san uzurin da ya hana su amsa. Kila wata matsala ta, kila ba su ma fahimci kana magana ba. In kuma ma sun jiya sun kake amsa, mala'iku sun amsa ma. Don Allah kai ba ka ci riba ba? Ka ci riba. Wa anil Miqdad radiyallahu anhu fi hadisi tawil, daga Miqdad bin al-Aswad, Allah ya ƙara yadda da wannan sahabi. Fi hadisi tawil, a cikin hadisi ne dogo, a cikin dogon hadisi Miqdad bin al-Aswad ya ce kunna narfa'u lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam nasibahu min al-labani. Mun kasance mu sahabbai muna miƙa ma manzon Allah rabo ne daga nono. In an raba nono an hidda na manzon Allah ko madara, sai mu ba manzon Allah. Fa yaji'u min al-layli, sai annabi ya zo da daddare, fa yusallimu tasliman, sai annabi ya sallama wata irin sallama, la yuqizu na'iman, wadda bata tayar da mai bacci, wa yusma'ul yaqazan, yaji yadda wanda akwalke. Wato mi wannan yake nunawa? Fa ja'a annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zo, fa sallama kama kana yusallim, sai ya sallama kamar yadda yake sallama. Nan ana gwada ma ladabi na yin sallama. Ma'ana yanzu ga manzon Allah in ya zo sai shi wata irin sallama, sallama tai ba ta tadda mai bacci, amma yana jiyar da wanda akwalke. Abinda ake so kakka dami mutane. Ma'ana kakka zo ka isko wasu sun dan ginshin, mu ɗauki misali ittikafi na akai, wasu sun dan kishin gida, su dan samu dan kwana ko na yan awoyi ko mintuttuka kafin su tashi, kana zuwa sai ka kwatsa sallama sai ka tashe su, ka zalunce su. To.
To in dai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sassabta murya ta da sallama don kada ya tada masu bacci, ya ji yadda waɗanda akwalke suke zuwa ɗaya su sa muku sifika ga wuri da kunna muku 20 ne, ai ba kuma san abin da aka cewa ba. Kuna fahimta? Ka hana ma mutane kwana. Kuna fahimta? To ba wai ishiriniya kassa ba ko da la'ila ko Qur'ani ka kunna ma mutane kassa sifika ka hana musu kwana, yanzu zunubi haka samu. Saboda ba wanda ya ce ka zo ka sa mutane Qur'ani ka raɗaɗa musu shi. Shi Qur'ani son aka yi tadabburi ne. In kana so zo ka karanta yadda zaka ji yadda kanka. In ma masallaci na, babu wanda ya ce sai ka sa loudspeaker ka raɗaɗa wa mutane, musamman ga lokacin tarawih. Kuna ganin yadda wasu ake yi, musamman sai kaga an zo an sa an kunna Qur'ani, an sa ga loudspeaker karhe 2 na dare, ko ina kana son kwanci ba hakwanci. Kuna fahimta? Ita sallar dare din wajibi ta ko mustahabbi? To mustahabbi ta, ka hana ma wani kwana, in ya juya nan lasifikar ka tana daidai gida ne, in ya juya nan, tsakani da Allah wannan bai dace ba. Ko da akwai jama'a ana son ajiyar, to sai a kunna gwargwadon wanda mutanen masallacin za su je, amma ba yadda muke yi ba. Kafin ma a fara sallar kaka gana an sa raɗaɗa an kunna. Haka zaka ga dai wurare abubuwa da yawa. To wani wuri ma ba ma Qur'anin ba, kiɗe-kiɗe za su zuwa su samu ku cikin dare. In kun kai magana su ce wala kun dame su, don haka za su ɗaukan muku mataki. Wai yanzu ɗan ta'adda ka cewa to mi bambancin mai zuwa ya sa kiɗi cikin dare da ɗan ta'adda? Kiɗe-kiɗen banza, ga mutane can na ƙiyamun laila, wasu na istighfari, suna ganawa da Allah. Ka zo kawai yanzu ga unguwa zaka cimma an sa ƙatanyar recorder, an sa ƙatanyar loudspeaker, ba a komi in ba kiɗe-kiɗe ba sai shaye-shaye. Kuma ga dattijawa ga anguwar su ɗauki mataki na hukuma kuma sun kasa. Wai ka a ce su sun kasa an haka ma ɗan wani. To in baka sa an haka ma shi ba, da safe sai ɗanka ya biyo ya esku guntayen sigarin da sun ka aje ya ɗauka ya kunna. Shikenan, dan nan sai mi zuwa gaba sai daga. Dole na in ka ga ɗan wani ya faɗa wata matsala, ba ta haka ba ɗanka na ba, kai ma za ka yi iya gwargwadon ƙoƙarinka. Yanzu in an samu gidan da ake sai da daga ko ake sayar da giya, ko an ka samu gidan mata cikin unguwa, haƙƙi na gare ku ku mazauna unguwan ku bi duk hanyar da za ku bi wurin ganin an kama waɗannan mutanen, wurin ganin an rufe wannan gidan. Ko ga kowa za ku yi laifi, shi wurin Allah kun yi al'amru bil ma'rufi. Allah ya sa mu gane. Wa an Asma bint Yazid, daga Asma bint Yazid, Allah ya ƙara yadda da Asma radiyallahu anha. Asma take cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra fil masjid. Manzon Allah ya shuɗa a cikin masallaci. Ma'ana Asma take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce a cikin masallaci. To me kwaro? Asma tace wato manzon Allah ya wuce cikin masallaci wa uzbatun minan nisa'i qu'udun, wasu mata, adadi na mata cikin masallacin suna zazzaune, usba adadi daga 10 zuwa abin da ya sama. Kuna fahimta? To me faru? Fa'alwa bi yadihi bit taslimi, sai annabi ya daga hannu ne da sallama. Fa'alwa bi yadihi bit taslimi, annabi ya daga hannu ne ya juya shi bit taslimi da sallama. Imamu Tirmidhi ya fitar da hadisin, ya ce hadisi ne hasanun. Me fa'idar wannan hadisin? A gwada ma kenan ya halatta awa mata sallama. Kuna fahimta? To amma nan kada kaga an ce fa'alwa bi yadihi bit taslimi ka ce to ai da hannu yayi bai yi da baki ba, ruwayar baya za ta nuna haka. Wa hadha mahmulun ala annahu jama'a bainal lafzi wal ishara. Sai Imam an-Nawawi yayi hashin baki, ya ce wannan hadisi da anka ce fa'alwa bi yadihi bit taslimi, yawa mata sallama suna adadi da yawa cikin masallaci, ya ce wannan fa ana ɗaukar wannan ala annahu jama'a bainal lafzi wal ishara, wato ya hada ne tsakanin lafazi da ishara. Ma'ana yayi sallamar kuma ya ɗaga hannu. Kaga kenan abubuwa ne guda biyu, kana iya kayi sallama kuma ka ɗaga wa mutane hannu. Amma in guda za ka yi, wani za ka yi? Sallama za ka yi, baka zuwa ɗekawa mutane haka, to mi ruwansu da kai in ka ɗaga hannu. Amma kana iya zuwa ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kuma ka ɗaga hannu. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yin haka nan. Wa yu'ayyiduhu anna fi riwayati Abi Dawud fa sallama alaina. Abinda yake ƙarfafa wannan shine a ruwayan Abu Dawud da tace fa sallama alaina, sai manzon Allah ya sallama gare mu. Bana ya gitta mu a cikin masallaci, sai manzon Allah ya daga muna hannu yayi muna sallama. Wa ana Abi Jurai, kuna fahimta? Shine Al-Hajaimi radiyallahu anhu qala ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa qultu, ya ce na zo wurin manzon Allah sai nace alayka salamu ya Rasulullah. Qala, sai manzon Allah ya ce la taqul alayka salamu fa inna alayka salamu tahiyatul mauta, cewa alayka salam wato gaisuwa ta matacci ba ita ake yi ba. Abinda zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan Abu Dawuda ya ruwaito da Tirmizi, ya ce hadisi ne hasanun sahih wa qad sabaqa bi dulihi, ya gabata can baya da tsaunai.
Mala ya ce babu adabi salami, babin da yake magana akan ladabi na sallama. Kun ga kaifiya an ka faɗa ma, to ladabi na sallama. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yusallimu rakibu ala al-mashi, wanda abbisa abin hawa shi yake sallama ga wanda a ƙasa. Ku diba yadda manzon Allah yake koyar da ladabi. Yusallimu rakibu ala al-mashi, wanda abbisa ga abin hawa to shi ka sallama wanda a ƙasa. Ma'ana mutum ne ya zo cikin mota te, to wanda a ƙasa yanzu ba shi zai wa wanda a cikin mota sallama ba, wanda a cikin mota zai wa mi, zai wa wanda a ƙasa sallama. Shine yusallimu rakibu alal mashi wal mashi alal qa'id, mai tahiya shi yake sallama ga wanda azzaune. Wal qalilu alal kasiri, ma yan kaɗan su suke sallama ga masu yawa. Kun taso ma hanya kuna ku biyar, sai kun ka gamu da mutum biyu, to biyar ɗin nan kuna fahimta, biyu ɗin nan za su wa biyar sallama. Ku diba ladabi na addinin musulunci. Ba ana cewa in waɗancan sun kai sun saba ma Allah ba, amma dai wannan ita ce ka'ida. Kamar ana ce ma in kuna ku biyu waɗancan suna su biyar, to ku yi sauri ku zartar da umarnin manzon Allah, ku kuke fara yi. In kana bisa abin hawa ka cimma wanda a ƙasa, kai ke fara yi mai sallama. To sai malamai suka je wurin istinbaqat, me illatul hukum, suka ce wannan ana son a rage ma jiji da kai ko wani abu. Ma'ana in kana ganin kila kana da wata martaba ko kana da wani abin nan, to ana son ka jiɗo ƙasa, kaga cewa mi, kaga cewa daidai kake da kowa, amma ba irin ɗabi'un da ake yi yanzu ba. Yanzu kawai yanzu wani babba bai ma sallama, kuna lahiya a gaishe ku, domin ruwanku da shi, assalamu alaikum wa inda kowa ka zo. Misali wata buƙata ta kama, kila za ku je ku ga mai alhorma sarkin musulmi, ko ku je ku ga wani babban mutum, to in an zo magana wai da can kowa ya faɗe ƙasa ya kai, a'a, ba a wa kowa sujuda, ba a wa kowa ruku'i, miƙe tsam, assalamu alaikum wa rahmatul. Duk duniya akwai wanda ya girman manzon Allah? To sahabban manzon Allah ba su gurhana ma manzon Allah. Sahabban manzon Allah zuwa suka yi su ba shi hannu. Haka babanka in sahiya ta waye, babanka kana zuwa ga yadda shi da zuwanka abin da zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko da wani ya zage ka zagin banza na, mala'iku sun yi ma addu'a. Sai ka miƙa mai hannu ku yi musabaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musulmi ya haɗu da musulmi suka yi musabaha, an gafarta musu zanubansu. Baka so a gafarta ma zanubanka? To haka ya kamata, ba irin yadda yan bid'a ka yi ba, da yadda yan bid'a suke cewa ai Ahlus sunna ba su ganin girman iyaye don ba su gurhana ma iyaye, ba su dukawa kaza da kaza. To don Allah akwai mai ganin girman wani kamar wanda sahabban manzon Allah ka ganin girman manzon Allah? Inda ana duka ma wani da shi ya kamata su duka ma. Don haka ba a duka ma kowa. Wa fi riwayatin lil Buhari was-sagiru ala al-kabiri. A wata riwaya ta Buhari, ƙarami shi yake wa babba sallama. Ma'ana inda za a haɗu, wannan ya girme ka, wannan dattijo na, wannan yaro ne, to yaron ake son yayi sauri ya fara wa babban sallama. Duk fa yanzu cikin wannan ana koya muna ladabi, ana koya muna makarimul akhlaq, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya girmama manya. Girmama manya yana cikin alama ta girmama addinin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana Abi Umama as-Suddi bin Ajlan al-Bahili qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna aula an-nasi billahi man bada'ahum bis-salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda sun kahi cincinta makusanta Allah, man bada'ahum bis-salami, waɗanda sun ka shine man bada'ahum bis-salami, waɗanda sun ka fara yin sallama. Ma'ana in an ka haɗu nau'i biyu, mutane biyu, da wanda ya fara yin sallama da wancan, to wannan shi ya zama makusanci ga Allah. Ma'ana in kana son ka zama kai an mahi kusanci ga Allah, yi ƙoƙari in kun haɗu da wani, yi riganganto wurin fara mai sallama. Duk dai wannan ana faɗa muna mi, ana faɗa muna ladabi na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sallama. Warawa Tirmizi an Abi Umama qila, Imam Tirmizi ya yi riwaya daga Abi Umama, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce ya Rasulullah, qila ya Rasulullah, aka ce ya manzon Allah, arrajulani yaltaqiyani ayyuhuma yabda'u bis salami. Mutane na guda biyu sun ka haɗu da juna, wa zai farawa da sallama? Manzon Allah, mutum biyu sun haɗu, kai ka hito shi ya hito, wa zai fara da sallama? Sai manzon Allah ya ce aulahuma billahi ta'ala, wanda ya hisu kusanci ga Allah shi zai fara sallama. Ashe kaga nan reganganto za ku yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya hi kusanci ga Allah. Ashe in kuna haɗuwa da mutane kana rigan yi musu sallama, kenan ka hisu kusanci ga Allah, da nassin hadisi daga bakin manzon Allah. Amma yanzu ku diba yadda matsala take, in ma ka cika sallama sai a ce dan matsala na yanzu ya wuce fa yayi sallama, ya koma dawowa yayi sa, wani irin mutum na wanga. Kuna fahimta? Saboda lalacewar zamani gaba ɗaya ana ganin ma sallamar ka zama mutane liability. Qala Tirmizi hadha hadithun hasanun. Mala ya ce babu istihbabi i'adati salami ala man takarrara liqa'uhu ala Shine wato babin da yake magana akan mustahabbancin maimaita sallama ga wanda haɗuwa da shi takon koma tan maimaita, kun haɗu kun ka sake haɗuwa. Kuna fahimta? Eh, wato wanda yake kusa, ana nufin koda cikin masallacin gana kake, to ya dan tashi nan ya koma dawowa, to a sake sallama. Kamar ya ce bi an dakhala summa kharaja, kamar ya shiga sai ya koma hita. Misali mutum na ya shigo cikin masallacin da yana shigowa sai mance bari ya ɗauko takalmi ne, sai ya koma ɗauko takalmi ne, to sallama farko bata isa ba, sai ya sake maimaita wata sallama. Mutum na ya shigo sai manci littafi ne na can bisa mashin, sai koma ya ɗauko, sai ya sake maimaita sallama. Summa dahala, kuna fahimta? Fil hal aw hala bainahuma, kuna fahimta? Aw hala bainahuma shajara wa nahwiha, ko wani icce ya shiga tsakanin su ko wani abu. Abinda ake nuhi wato summa kharaja summa dahala fil hal, ya hita ya shiga a lokaci guda, yanzu ya shigo yanzu ya hita, to sai ya sake sallama. Kuna fahimta? Aw hala bainahuma shajaratun wa nahwa, ko ittanya ta shiga tsakanin su. Misali kuna tare da mutum kuna tahiya, a sunnar Manzon Allah sai kun ka cimma mai mashin, mai mashin ya taso muku sai kun ka ware, sai mai mashin ya bi tsakiya, to haɗuwar da za ku yi sai kun sake sallama. Ahlus sunna wal jama'a kenan. Kuna tsakar tahiya sai wani ya taso, yana tasowa sai ya bi tsakaninku, ba ya dan shiga tsakaninku ba, to ana sake gewaya sai a ce assalamu alaikum warahmatullah. To Allah ka taba dana wannan sunna? Wani ma in wani ya shiga tsakaninku ka gewayo ka koma mai sallama, ce kai wani ko ka tabu lahiya kake, yanzu muna tare ka koma min sallama. To kaga in ka diba, wato ba abin da ke sa ma natsuwa sai mi, sai karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine malam yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu fi hadisin wasi'i salatahu, wato daga Abu Huraira Allah ya ƙara yadda da shi a cikin hadisin mutumin nan da ya muna na sallah. Kun san mutumin da ya zo wurin manzon Allah yayi sallah, yayi sallah, bayan ya gama sallah ja'a fa sallah, gashi nan ya zo sai yayi sallah, summa ja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa yayi masallaci yayi sallah, bayan ya sallama sallah sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa sallama alaihi, yayi sallama ga manzon Allah, faradda alaihi salam, sai manzon Allah ya mai sallama. Yanzu yayi sallah, manzon Allah na cikin masallaci sai ta yawa manzon Allah sallama, annabi ya mai sallama. Fa qala irji fa salli fa innaka lam tusalli, annabi ya ce kuma kai sallah ba kai sallah ba. To kun ga yayi sallar amma kuma ya zo ya manzon Allah sallama, annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba, ma'ana ba kai sallar da Allah ka so ba, wagga in kai shekara 100 kana yinta wallahi duki dukin banza na, wahalar banza ta haka, ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Faraja'a fa salla, ya koma yayi sallah, summa jaa fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya dawo yawa manzo Allah sallama. Kuna fahimta? Me a gaban? Summa jaa fa sallama ala nabi hatta qala zalika salasan, har sai da ya faɗa mai haka so uku, ya koma dawowa yayi manzo Allah sallama ta biyu, annabi ya maida mai sallama ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah kai ho ba kai sallah ba, har sau uku haka na faruwa, salasa marrat. To me alakar hadisin da babin? Shi Imamun Nawawi ya kawo muna hadisin don ya gwada ma in hudan wani abu ya shiga shamaki ko da ƙara bawa kai kana sahun gaba ka koma sahun baya sai ka koma sallama. Don manzon Allah yana zaune cikin masallaci, wani ya zo yayi sallah, bayan yayi sallah yawwa manzon Allah sallama, annabi ya ansa mai sallama, ya koma yayi ya ce koma kai sallah ba kai sallah ba, ba hohi ta yi masallacin ba, ya sake yin sallar, yana sallama ya koma yawa manzon Allah sallama, annabi ya ce koma kai sallah. Wato har sau uku haka na faruwa, dan tsakanin da tsakanin su da annabi babu nisa. To amma kuma ƙarƙashin wannan za mu fahimci mi? Zamu fahimci in dai kana sallah ba irin ta manzon Allah ba, wahalar banza ta haka, don matsayin ta guda da baka yi sallah ko guda ba in an zo wurin Allah. Don annabi ta yi irji fa salli fa innaka lam tusalli, baka yi sallah ba a wurin Allah matsayin baka yi sallah ba. Inda za a zo duk sallar ka irin waggata, wahalar banza ta kai ranar alkiyama ba a ma ɗauko ta a matsayin sallah, kawai ka ɗan yi wani mi ake cewa, ka ɗan exercise, ka ɗan wala jininka, amma baka yi sallah ba. Ashe tsakani da Allah don shi kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kai ga tashi yayi hau saman minbari. Bayan ya hau saman minbari annabi ya kabbarta sallah, ba fa sallah za a yi ba, annabi ya kabbarta sallah yayi karatu, bayan yayi karatu ya kare yayi ruku'i, bayan yayi ruku'i ya taso ya tattako ya jido bisa minbari yayi sujuda ƙasa. Bayan yayi sujuda ya taso ya sake tattakawa ya koma ya sake karatu yayi ruku'i ya taso ya gangaro ƙasa yayi sujuda ƙasa ya zauna. Bayan annabi ya sallame sallah ya juyo ya ce na aikata wannan na don ku yi koyi da ni, waɗanda abbayan ku su yi koyi da ku.
Kenan annabi ya bayan ya karantar da sallah sai ya zo kuma yayi ta aikace ya gwada musu, sannan ya ce musu kuma sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar wanda kun ga ina sallah. Wannan malamai sun ce duk wanda ka sallah ba irin ta manzon Allah ba, wahalar banza ta. Misalin sallah fa kamar ka zo ka so wayoyin wuta a yi ma wayarin gida, amma can kuma ka gugunce wuri biyu ko uku. Tsakaninka da Allah duk wanda wayarin din ne yake wuta na kawowa. To haka sallah take. Kuma abin da a hadarin sallah ranar alkiyama in an ka zo da an ɗauku sallah ta yi felin, da an samu matsala ga sallah, ba a diba zumuntarka, ba a diba taimakonka, ba a diba mutum nawa ka biya mahajji, duk abin da annan wuta ɗaya za a wucewa da kai. In kana son ka gane misalin sallah, kamar mutum yayi bankwana da ƴan uwa ne ya tafi airport, an ɗauku jikka te, an sa layi, an yi komi, ya kai bakin abin nan, a ce miƙo passport ɗinka gashi na ana abin nan, sai ka ce ya faɗi. Don Allah suna matsaya binciken abin da a cikin jikarka, babu ruwansu ko kokin a cikin jikarka, kawai dai a jaye ka, don babu buƙatar a bincika komi. To haka sallah take. Duk wata biyayya da kawwa uwaye, duk wani abu da kai na kyautata ma mutane, da an ɗauku sallah, sallah babu ta, magana ta lalace. Ashe akwai matsala ko ba matsala? Don shi na wajibi na ya zan kana kula da sallah, kuma ba kai ɗaya ba, da iyalanka, ka kalla ka gani tsakaninka da Allah matanka sun iya sallah. Ko kai Ahlus sunna kake amma matarka asirce taka sallar magariba da sallar isha'i. Wai kun san mata da yawa suna nan suna sallar magariba asirce. In ka tambaye da sai ta ce to ba an ce mata muryar mace al'aura, to mu ɗauka da Allah ko an ce al'aura ta ga wa take al'aura gare ka nan cikin ɗakin ta na aure. To kaga duk wannan rashin karanta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu bambanci tsakanin sallar mace da sallar namiji. Yadda namiji zai kame ya rungume hannu nai yayi jalsatul istiraha, haka mace za ta kame ta rungume hannuwanta ta yi jalsatul istiraha ta rangada qira'a. Kuma babu inda Allah ko manzo Allah sun ce muryar mace al'aura ta ba al'aura bace, muryar mace za ta yi magana. Ya halatta yanzu in zo gidanka in sallama ma matarka ta ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, in ce malam na nan, ta ce a'a bai nan, ba a saba ma Allah ba, ba a saba manzon Allah ba, bisa ga ka'ida da Allah ya ce wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin. In za ku tambayar su wani abu, ku tambaye su ta bayan shamaki. Ashe suwa ake magana? Matan manzon Allah. Kana iya zuwa gidan manzon Allah ka tambaya akwai kaza, a ce a'a babu kaza, amma ta bayan mi? Ta bayan shamaki. Kubli an ka ce ayi, amma murya ba al'aura bace. Sai dai idan mace ta rangwada muryar ta irin abin da suke yi in sun ka zo sayayya, to yanzu wani hali ya shiga, wannan kan kashi Allah zai bata. Kai za ta ayya baka dan rage, to bai rage miki, mi zai rage miki? Ki magana da shi wanda kika magana da kowa. Ya halatta a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daggare shi shiwa Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza laqiya ahadukum akahu, idan ɗayan ku ya haɗu da ɗan uwa ne, falyusallim alaihi, shi sallama gare shi. To da wannan malamai sun ka ce wannan fi'ilu amrin na umurnin manzon Allah, kuma ana ɗauka ce a matsayin wajibi, sabanin malaman da suke cewa mustahabbi na. Idza laqiya ahadukum akahu falyusallim alaihi, idan ɗayan ku ya haɗu da ɗan uwa ne yayi sallama gare shi. Kenan yanzu in ka haɗu da ɗan uwanka ka ƙi mai sallama, kashi Allah zai baka. Saboda umurnin manzon Allah ana ɗauka ta a matsayin wajibi, sai in akwai ƙarina da ta ɗauke shi da wajabci zuwa mustahabbanci. Sai manzon Allah ya ce fa in halat bainahuma shajaratun, idan icce ya shiga tsakaninsu, ittanya ta shiga tsakaninsu da shi da shi, au jidarun, ko wani bango, wata gini, au hajarun, ko wani duci, sun malakiyahu, sannan ya saki gamuwa da shi, fal yusallim alaihi, annabi ya ce shi ko mai sallama. Kuna taye tare da abokinka kun kawo, sai an ka cimma gota, sai gotar ta shiga tsakaninku, shi ya tsallaka can, kai ka tsallako nan, sai kun ka saki dawowa kun ka hada, annabi ya ce fal yusallim alaihi, ya koma mai sallama. Don Allah kana ɗana wannan sunna. Wato ya kamata cewa mu ji tsoron Allah. Ire-iren waɗannan suna da yawa a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah mala ya ce babu istihbabi salami idza dakhala baiti, wato babin mustahabbancin sallama idan mutum ya shiga gida ne. Gidanka in ka shiga, to shi ma ana son ka yi sallama. Ina dalilin malam? Yace qala ta'ala, Allah ya ce fa iza dahaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah. Idan za ku shiga gida, fasallimu, kun ga buyutan sai ya zo ni kira, ga izanan shar'iyya kenan, kowane gida za ku shiga, fasallimu ala anfusikum, ku yi sallama ga kawunanku, tahiyatan min indillahi, gaisuwa da wurin Allah, mubarakatan tayyiba, mai tarin albarka, kuma wadda ta ƙunshi kalmomi daɗaɗa. Kuna fahimta? Wa ana Anas radiyallahu anhu qala, Anas Allah ya ƙara yadda da shi ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gare ni. Anas, mi manzo Allah ya ce ma?
Yace shine ya ce ya bunayya idza dahalta ala ahlika, ya kai dan ɗana, idan zaka shiga a wurin iyalinka fa sallim, kai sallama. Idan zaka shiga a wurin iyalinka kai sallama, yakun barakatan alayka, wannan sallamar zai kasance albarka gare ka, wa ala ahli baitika, kuma zai kasance albarka ga iyalan gidanka. In kai sallama zai zama albarka gare ka, albarka ga iyalan gidanka. A duk da wannan hadisi Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun sahihun, haka Imam Tirmidhi ya faɗa, amma akwai malamai da yawa da suka ce a cikin isnadin hadisin akwai rauni. Amma ayar da mun karanta baya tami ta wakilci abin da saƙon da hadisin yake magana, cewa dai ko gidanka zaka shiga akwai buƙatar ka yi mi, ka yi sallama, kuma ba sai an haɗa ma yin sallama yana haifar da albarka gare ka da iyalanka ba, saboda abin da ya gabata baya. Mala ya ce babu salamin rajuli ala zawjatihi wal mar'ati min maharimihi wa ala shine babu salami ala sibyan, babin da yake magana akan sallama ga yara, yara ƴan ƙanana, ko da ƴan yara na ba su wuce shekara uku uku ba ko shekara huɗu ko in ka cimma ƴan yara suna wargin kara, to ba wuce za kai sundun sundun ba inda ahli sunna kake. Babin da yake magana akan sallama ga yara, an Anas annahu marra ala sibyan, wato Anas dan Malik Allah ya ƙara yadda da shi, ya wuce wasu ƴan yara fa sallama alaihim, sai ya sallama gare su. To saboda kada wasu su ce yanzu Anas waɗanga ƴan yara da ba su ko san abin da suka yi ba kakawa sallama, wa qala, sai ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaf'aluhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana aikata haka. Haka aka son ahli sunna, duk abin da kai kakka tsaya maganar mallan wane, mallan wane yayi kaza, a ba a koyi da mallan kowa, wanda aka koyi da shi shine wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ana da yawa yara sallama kan ma wani shi ce mai wani abu, sai ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu, wannan aiki da na aikata annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikatawa. Su sahabban manzon Allah haka suke hujja. Kun san Abdullahi dan Umar wata rana yana cikin karuka matafa, sai an ka cimma wata ittanya, ana cimma mata sai Abdullahi dan Umar ya zagayo ta. Bayan ya zagayo sahabban manzon Allah sun kaca, to kai Abdullahi wanga abu mun ga ka cimma ya ce eh ka zagayo, mi a fa'ida faɗa mana don mu, ya ce wala ban sani ba, mun taɓa biyowa ni ga annabi ya zagaya ta, shi na sani zagaya. Haka Ahlus sunna yake, bai tsayawa tantama, annabi yayi ito duk garin su in ran kowa na ɓace shi zai aikata. Amma da an ce ga sunna ta inganta daga manzon Allah, amma kunya kaka ji saboda ka a soke ka, ka a tsangwame ka, to ya nuna ba Ahlus sunna wal jama'a kake ba. Dole ka ji na manzon Allah shi daidai, na manzon Allah shi adda daɗi. Duk da abinci ho an ka ce manzon Allah na son irin abinci kaza, ka ji baka son wannan abincin, yanzu baka da imani. Kuna fahimta? Dole da an ce annabi na son kaza, to dole ka so wannan abin. Sai dai in baka in wannan lokacin baka son ka ci ko baka son ka yi mi wannan ka bari. Amma a ce annabi na son kaza, kai ko kana kiyayya da wannan abin, sai an faɗa mamakin Allah hake. Dole duk abin da manzon Allah ka so ka ba zuciyarka hankuri cewa ho duk da hake kina son ki nuna kaza, amma wallahi annabi na son kaza. Haka in an ce annabi ya ce kaza, to kakka ji wani kaikai cikin zuciyarka, kakka ji wata damuwa ka ce to wai kaza na yiwa. Kamar hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuje ya fada cikin abin shan ɗayan ku ya nutsar da shi, fa inna fi ihdajana haihi da'un wa fil akhir shafa'un, wato ɗayan hihikin akwai cuta, ɗaya akwai waraka. To kakka ji wani abu cewa kai wai yana yiwa in nutsar da shi. A duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na taɓa baku misali da Malam Tijjani Ahmad Guruntum, yana magana akan riko da sunnar Manzon Allah. Wani ya ce wai malam wandon ga ko iyaka ce anna, ya ce wallahi ko da guntun wando manzon Allah ya ce mu hita da shi za mu hita. To haka aka son Ahlus sunna, kakka tsaya wani shahe shahe. Kusa akwai Ahlus sunna farau farau, wani iri shine wanda in ya dan zo inda ya gade sai a hankali sai ya laba ya sassata Zariya ta ya saki abinai. Yan an hita inda duk suna masu gaunan sai ya koma ya tankwaye abinai, to akwai matsala. Son aka yi duk inda ka zo ka zo da siffar ka, ku diba yan siyasa ka koyi da yan siyasa yan uwansu. Ka ga mutum ya sa tagguwa mai hoton wani ɗan siyasa ya shiga ko ina da ita bai jin tsoro. Wai kai yanzu ka ɗauko wata siffa cikin siffofin manzon Allah, amma kuma kunya haka ji. Don haka ka aga cewa ka zama wani ba ƙauye, ka aga ka zama wani muzi. Duk inda kake ka siffantu da siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu samun gaba be. To ɗan jawabin da zan ƙara a nan shine, a kun san da yawa mun cika magana akan abin da ya shafi matsalar tsaro musamman arewacin Najeriya. Kuma kun san mun yi ta jan kunne ga shugabanni cewa su ji tsoron Allah su ɗauki mataki, wanda Allah ya sa da yawa daga cikin shugabannin sun karɓi wannan, wanda ya sa har wannan ya sa an ka ɗauki 'yan bijilanti a Katsina. Kun san watannin baya mun zo nan mun yaba ma gwamnan Katsina ga abin da ya yi, ɗaukar waɗannan 'yan bijilanti da ƙoƙarin ba su kayan aiki da motoci don su zo su yi aiki. Kuma kowa ya san kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Don mi? Saboda an fara samun sauƙi. Mun ka ce to muna jiran wa? Muna jiran gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara, su ma sun ka ce sun amsa za su yi wannan. In ba ku manta ba, Sokoto ma yanzu haka ana na ana ƙoƙarin arene waɗannan matasan da za su yi mi, da za su shiga daji tare da kayan aiki don su yi ƙoƙarin kawo agaji, taimako irin wanda suke iyawa ga bayan Allah. To kun ga ita ma jihar Zamfara yau Allah ya kaddare ta yaye waɗannan wato 'yan bijilanti, ta ba su kayan aiki. Wannan aikin da za su yi, muna roƙon Allah ya sa musu hannu, muna roƙon Allah ya ba su nasara, muna roƙon Allah duk inda wani ɗan ta'adda yake Allah ya sa su gama da shi, wanda adda rabon tuba Allah ya sa ya tuba. Wa muna roƙon Allah waɗannan gwamnonin na arewa Allah ya sa musu hannu, Allah ya taimake su ga wannan harka da sun kai ƙoƙarin haɗa kansu ta harkar tsaro. Ku kula ku ga, kun san akwai haɗari tsakanin ɗan siyasa wani da ɗan siyasa wani, amma tare da haka kuma kun kaga suna ƙoƙarin in dai matsalar tsaro ta, gwamnan jiha kaza na APC na, gwamnan jiha kaza na PDP na, amma yaya za a yi su yi haɗin gwiwa? Don ba yadda za a yi a yi nasara sai an yi mi, sai an yi haɗin gwiwa. To muna roƙon Allah waɗannan manuhohin nasu Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara. Ku ko ƴan ta'adda muna yi muku wa'idi, muna faɗa muku cewa kun shiga uku. Mi ka nuna kun shiga uku? Saboda tanadi, tattali da an kai game da ku, musamman Sakkwato, Zamfara, Katsina sun yi tattali na musamman insha Allah game da matsalar ƴan ta'adda. Musamman duk wanda ya kalli makaman da an ka sawo Zamfara musamman ya san cewa insha Allah da gaske akai. To muna roƙon Allah ya ba su sa'a ku, muna roƙon Allah ya sa ku yi cikawa irin cikawar Buharin daji. Kuma ku sani yau da gobe za ta yi halinta, abin da Bahaushe ka ce rana dubu ta ɓarawo, rana guda ta mai kaya. Tallahi law ashal fata fi dahrihi alfan min al-awami malika amrihi mutamatti'an fiha bi kulli nafisatin mutalazzizan fiha bi nu'ma asrihi la ya'tarihi suqmu fiha marratan kalla wala taridul humum bi fikrihi ma kana hadha kulluhu fi an yafi bi mabiti awwali lailatin fi qabrihi. Ina rantsuwa da Allah da mutum zai rayu shekara 1000, shine tallahi law ashal fata fi dahrihi, a zamani ne, alfan min al-awami malika amrihi, shekara 1000 yana mallaka al'amari ne, mutamatti'an fiha bi kulli nafisatin, yana jin daɗi a cikin rayuwar da kowane kayan tsada. Duk wanda ɗan ta'adda ka gani ya amshi miliyoyi, ya tara kuɗi, bari ya ji daɗi. Akwai ranar ƙidillanci, ranar da Allah zai kunyata shi. Muna roƙon Allah ya kunyata waɗannan ƴan ta'adda. Shine bi kulli nafisatin mutalazzizan fiha bi nu'ma asarihi, yana mai jin daɗi a cikin rayuwar bi nu'ma asarihi, mafi ni'imar zamani ne ya zama yafi kowa hutu, yafi kowa jin daɗi, shine bi nu'ma asarihi la ya'tarihi suqmu fiha marratan, bai taɓa samun koda masassara ba koda so guda, shine la ya'tarihi suqmu fiha marratan kalla wala taridul humumu bi fikrihi, kai ba ma masassara ba a ce bai taba samun bakin ciki ba ga ƙwaƙwalwa ce ko da so guda. Ma kana hadha kulluhu fi an yafi bi mabiti awwali lailatin fi qabrihi, duk wannan bai kai a kwatanta shi da dare guda da zai kwana cikin kabari ne ba. In ka tara duk wancan jin daɗin, wallahi daren farko cikin kabari ne zai rena kai ne in dai yayi ta'addanci, ya kiwa Allah biyayya. Muna roƙon Allah ya shiryar da waɗannan ƴan ta'adda, in ba su shiriwa Allah ya gama su da hushin hukuma. Ya Allah ka gwada mana ranar da za a kama Ado Aleru, ka gwada mana ranar da za a kama Bello Turji, ka gwada mana ranar da za a kama Baleri, a kama su duniya ta gane su walakanta su tozarta, yadda sun hakunyata bayan Allah, sun ka ci mutuncin bayan Allah, Allah ka ci mutuncin su. Allah ka gwada mana baya ga 'yan ta'adda. Ya Allah, arewacin Najeriya daga fuskantar matsala ta rashin tsaro, Allah ka kawo musu sauƙi. Ya Allah, talakawa ba su da gata sai kai, ya Allah ka yi musu gata. Ya Allah ka kawo mutanen arewa mafita. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.